Assalamu alaikum wa rahmatullah abokan labari, barkanmu da ƙara dawowa a cikin littafin mai suna Rainon Soja, inda muka tsaya a littafi na 17 idan ban manta ba, yayin da za mu tashi a littafi na 18. Kar a manta a danna mini subscribe a kuma danna mini like. Ci gaban labarin. Sosai yake ƙwaƙularta abin sai ka ji tsoro don babu sanin daraja bare imani. Da gani ka san wannan bariki ta fito. Dukan durinta yake yana danna mata lafiyayyen gwatso wanda ko wani guda jinsa take kamar za ta shiɗe jin daɗi. Ihu take tana faɗin, "Shiga Basiru, ci gaba don Allah, wayyo na manta komai daɗi Basiru, ci gaba, ciki ciki, ash wayyo, danna danna danna." Hannu ta sa tana shafa saman durinta tare da girgiza tana araba masa kamar shanuwa. Nonuwanta sun kalli kudu da arewa, wasu falau a zube babu sha'awa sai na iskanci. Ash ta saki wani irin ihu tare da banƙarewa tana danna yatsarta cikin gindinta tana sakin nishi tare da fara ambaliyar fitar da ruwa. Baya Basiru ya yana zare sarauniyar tasa mai wujiga-wujiga mai girgiza zawarawa irin su Rabi, yana ci gaba da ƙara ta da hannunsa yana wani girgiza ta tare da kallon Rabi yana jan yaji da iska alamun bai ishe sa ba, bai gaji da cin durin nata ba. Nishi ita kuwa take tana ƴar murmushi don ta ji daɗi da kuma ta ji kuma a jikinta. Don abin tsohon jini da sabo dole akwai bambanci. Matsawa ya kusa da ita yana ƙara girgiza goransa tare da furta, "Juya juya da sauri na saka." Tun ta fahimci inda ya nufa duk da idanunsa a rufe suke baya ko iya buɗe su saboda ficewar hayyaci. Goho zaki mun Rabi. Goho juya da sauri. Ash ya furta yana ci gaba da girgiza sarauniyar tasa. Da sauri Rabi ta juya jiki na rawa kamar wani ubanta. Tana dafe filo tare da juya masa baya tana masa goho daga zaune. Ko ina ya buɗe balau hannunsa ya kai yana kunna fankar ɗakin don gumi ke karyo masa kana ya fara danna shakirar tasa ciki yana fara cinta tare da buga mata gwatso pat pat pat. Ash Basiru na baby ash wayyo gindi wayyo ash ciki Basiru na zan kawo zan kawo daɗi. Hannunsa ya kai yana rufe mata baki tare da wani irin lanƙwaso da wuyanta yana furta, "A'a kar ki kawo ban gaji ba. Barni na ci gindinki da daɗi. Rabi kamar ba ki ƙara aure wash. Rabi aurenki dole. Babu mai raba ni da ke ina son ki Rabi. Wayyo daɗi gindi. Ciki wayyo daɗi na ash buɗe gwale mun ciki saka hannu gwale na natsa." Yana magana yana wani irin sukuwa da tsalle cikin durinta. Ji kake facakal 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 fat fat fat. Basiru duka kuɗin ka riƙe ka tara mana na aure. Mai aure Basiru ta furta tana ƙara gwale masa cinyoyin. Duk kansu ba su cikin hayyacinsu. Kowa yana ƙwaƙulowar gushewar hayyaci. A haka suka shafe awanni kusan 2 zuwa 3 gaba ɗaya sun yi rata-rata. Sai wuraren can sannan Rabi ta fara shirya wa don zuwan saƙon gidan Hajiya Atika, wato wurin boka ta Arguntsum mai faɗi da cikawa a cewarsu. Da wani irin sanda take buɗe hannunta tare da turawa cikin labulen ɗakin tsubbin boka Argungu. Kana cikin duniya hannu na jinjina take furta, "Barka dai boka Argungu mai faɗi da cikawa." Wani irin boka ne baƙiƙirin fuskar shi abin tsoro ne. Gashi tsoho ba dattijo ba amma rayuwarsa ta ƙare a haka. Buɗe dafaffun Haƙoransa ya yi wanda suka yi jajir. Ƙazance Rabi Duniya, ya furta yana mata alama da wurin zama. Gabansa ta zauna tana yashe baki tare da fara kora masa jawabi kan abin da ke tafe da ita, inda Argungu ya saki wani irin dariya kana ya ce, "Ki mun abin daɗi kawai Rabi, bana buƙatar ko sisinki, amma za ki sha mamaki idan na ce miki za ki koma gida a halin da gidan can yake ciki, don yanzu haka na tura musu da aljani Kiribau mai haɗin masifa kenan, yanzu za ki ji aure ya mutu a mintuna 2." Wani irin zabura Rabi ta yi tana farin ciki tana furta, "Yau sai ka ce ya ishe ka Boka Argungu. Yanzu dai bari na fara ka gani." Tana magana tare da sauke jakarta da mayafi tana fara yi masa tsirara, alamun ta saba da wannan baƙar. Wani irin mutuwar zaune ya yi don yana masifar son ganin nono. Ɗaga masa shi ta yi tana sakin murmushi tare da fiddo masa da harshe tana masa alamun tsotsa kana ta ce, "Za ka sha? Bara na zo na baka ka sha ka tsotsa." Rabi mai kayan daɗi, ha ha ha, ya furta yana wani sakin shaiɗaniyar dariya. Kana ya yi wani yarfe yarfe sa yana zubawa a cikin wani tukunya ƙasa yana fara kiran sunan aljanu Adamu tare da Hajiya Falmata. Zama ta yi a gaban gefensa bayan ta yi tuf kana ta ce, "Yau ni ne zan yi maka komai, ba na son wahalar da kai ko yatsa ash, kuma zan samu gamsuwa." Tura masa nono ta yi a baki tana fara masa tamkar ƙaramin yaro tare da kai hannunta ƙasa tana shafa burinsa tare da lailaya ta tana wani irin mulmula ta. Nan take jikin Argunsumi ya fara kyarma yana ƙara kiran sunan aljani Kabiru don ya yi saurin ƙaddamar da aikin. Sai da ta gama rikita tsohon boka kana ta karkace tana ƙafarta da cinyarta tana cewa, "Shiga a haka ka ji irin daɗin, don ni bana taɓa gajiya da jin daɗin maza a jikina." Ta furta tana washe masa baki. "Kullum daɗi kike da shi kamar suga Rabi, wayyo za ta katse zai fita da Rabi, ya furta sambatu yana wani tan banƙarewa. Ita ko ƙara shigar da boransa take yi da ya ji duniya tana faɗin, "Daɗi Argungu, kar ka fitar. Daɗi daɗi ko wace daɗi? Aljannar duniya kenan suga," ya furta yana ƙara danna boransa cikin durinta yana sakin wasu irin sambatu. "Babu abun da ya kai nan daɗi Rabi, gindinki da daɗi. Gobe ki dawo ki faɗa mun abin da kike gani idan kin koma Tom Argungu." Tabɗijam. A ga ɓangaren su Maisha kuwa, bayan ya shiga ofis ɗin an mashi bayanin abin da ke damunta, a matuƙar gigice ya tashi daga zaunen da yake. Gani ta yi ya juya da sauri yana barin ofis ɗin nata inda take masa bayani ita da Dr. Bulama akan matsalar ciwon Maisha. Haɗa ido suka yi da Dr. Bulama inda cikin sauri ya furta, "Mu bi bayansa, ki ƙoƙari." "Kai Doctor, don Allah ba kai ne za ka faɗa min aikina ba, ai na san aikina yallaɓai," ta furta tana ficewa daga ofis ɗin cike da tsayayya irin na likita da nasu. Fu da sauri ta bi bayan Aliyu Haidar inda tuni ya isa special room ɗin da aka kwantar da Maisha. A hankali yake tunano da al'amura masu yawa a memory ɗin shi. "Wayyo uncle, mutuwa zan yi." Saurin matsawa ya yi inda yake jin sambatunta, alamun barci take yi a wannan lokacin, amma babu abin da take yi face mafarkin gata yana bata horon zama soja. Tsugunnawa yayi yana rage tsawonsa gaban gadon da take kwance daidai wannan sa'in Dr. Nare da Dr. Bulama na shigowa. Hannunsa ya sa yana shafa gefen saman goshinta.
Kana ya rintsa idonsa. Hankali ya furta, "Na sauya komai a yanzu, ba zan takura miki sai kin yi soja ba. Zan saka ki zama cikakkiyar mace wanda kowane ɗa namiji zai yi alfahari da ke Maisha. You are always my whole world. Ni kaɗai ne na san haka," ya furta yana dafe ɓarayi guda na ƙirjinsa da ke buga masa ɗaiɗai. Kallon Dr. Bulama Nurse Nare ta yi, kana ta harare sa, sai kuma ta taka a hankali tana isa inda Aliyu yake kamin ta ce, "Ka kwantar da hankalinka sir. Yanzu magunguna za a ɗaura ta a kai. Sannan komai zai daidaita in sha Allah. Ai ba wani babban matsala bane. Da alama na lura kana son wannan ƙanwar taka sosai." Wani irin kallo Aliyu ya yi mata da idanunsa da suka ƙara yin ja. Cike da dakakkiyar muryarsa na babu wasa ya furta, "Har mutuwa zan iya yi a kanta. Ki tabbatar kin bani maganin da Maisha na za ta dawo yanda take. Sannan ku yi bayanin komai da komai naku, zan saka a tura muku." "Okay sir," ta furta tana ɗan rage tsawonta na girmamawa don zafin kansa ya burge ta ya kuma ƙara mata jin ƙaunarsa a zuciya. "Tabbas namiji ne," ta furta tana wani taunar ƙasan leɓɓanta. Muryar Dr. Bulama ya katse ta yana dawo da ita daga hayyacinta da tuni ta fara lulawa cikin tunani da rayuwarta, ga ta ga sojan nata wato Haidar. "Sir, don Allah ka sauke ta ta warware kana sai ko zuwa gobe ne a sallame ta." "No, want always to be with my baby," Ali ya furta yana buƙatar ta cak tare da ɗaukar ta cak tare da ƙoƙarin barin bedroom ɗin. "No sir, ni da kaina zan kula da ita," Nurse Nare ta furta tana ƙoƙarin kai hannunta tare da amsar Maisha wacce ya ɗauke ta tamkar wata ƙaramar yarinya, small baby. Cike da jin kan nan nasa ya girgiza kai cikin mulki irin na ɗa namiji, bare kuma shi kuma da ke soja da izza da soja. Wuce su yayi yana fara nufar farfajiyar asibitin inda motarsa take fake. Back seat ya buɗe ya kwantar da ita kana ya furta ya rufe yana dawowa mazauninsa. Duka suna biye da shi har ya shiga shige motan kana suka yi sallama. Bayan ficewarsa ne daga asibitin nan take ya fara tunanin barin garin Kaduna zuwa Lagos. Sauke numfashi ya yi, haka kurum yake jin tsanan garin a zuciyarsa wanda bai san dalilin hakan ba. Hannunsa ya kai yana gyara mirror da ke hasko masa fuskar Maisha wacce har a lokacin bacci take. Murmushi na ga ya saki yana furta, "Tana girma muni take yi ma, amma a yarintarta cutie ce, but no ita now ita ganin kanta take yi wata mai kyau cancan saboda yanda ake kambama mata kamar Daddy da yake kiranta da Queen of Beauty." Murmushi ya yi yana ƙara ɗauke kallonsa daga gare ta tare da kallon bakin hanya da yanda masu ababen hawa ke wucewa. Gidansa na nan Kaduna ya nufa don bai son zaman barikin ma a yanzu kwata-kwata. Wannan ya sa shi nufar gidan nasa da ita kai tsaye. Wata irin kyakkyawar mace ce 'yar dattijuwa wacce a shekaru ba za ta haura shekara 42 a duniya ba ta fara shigowa cikin farfajiyar gidan Janar Sale Yalwa. Motoci ne ke binta, alamun masu mata rakiya ne. Kai da ganin wannan motocin ka san matar da ke cikin wannan mota ba ƙaramar mace ba ce. Haka zalika su ne ake kira da duniya ta yarda da su. Sai da motoci suka gama tsayuwa ne a layinsu kana wata hajiya ta fito tana takowa tare da buɗe murfin mota na biyu, inda ni a kallon farko na ɗauka ita ce ma aka yi ma rakiya zuwa gidan Janar Sale Yalwa. Cike da mulki ta sako ƙafarta ɗaya inda na ga wasu irin awarwaro da rings na gold a ƙafar a hannayenta. Daga gani zai shaida maka ƙafar mace ce babu ba kuma mai jikin mata, wato mai ƙiba. Jakarta ta miƙo kana ta fito gaba ɗayanta. "Oh masha Allah," shine abin da na iya furtawa. 'Yar gayu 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 ce ƙarshe. Fuskar nan nata ya sha make up Na zamani wanda a shekarunta ba za ta yi shi ba, ta ƙayatu kuma sannan ta haɗu ainun ma. Sanye take cikin wata jallabiya ta mata wanda tsadarta za ya haura 100K maroon colour. Doguwar mace ce mai jiki ga tsawo, sai da dirkakke ta yi ɗai-ɗai. Bushira, riƙa min wannan jakar. Ta ƙare maganar tare da ɗan datsa.